أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Muna gode ma Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai da sifofinsa mafiya kyau da sifofinsa mafiya kamala. Sheikh Dr. Jamilu, limamin na matasa na Afirka baki ɗaya. Wannan sallan idi da al'umma ne ba hali mu ci irin wannan karo, mu haɗu irin wannan taro ba tare da mun tambaye ka kalma ɗaya ko biyu ba, domin ala ayyi halin ko da wani lokaci muna fatan mu dinga ɗaya guda biyu a gare ka da imani cewa tsakaninmu da Allah za ka faɗa mana gaskiya ta hanyar addinin mu, wanda yake al'umma da dama suka hararo haka, shi sa ka ga yanzu ka ya shek gashi yau muna Aziz yake masallaci idan nan ta cika ta yi cika kamar yadda aka saba a kan lokacin da sallah. Dokta, akwai tambayoyi guda uku. Tambaya na farko shine tambaya akan hoto. Saboda wannan abin da al'umma da su matsa ana tambaya. Mu a matsayin Dokta,
Ga maman Khalifa ta zo.
Live kake?
Alakanta malamai.
Eh, live ma.
Ya ce wai malam to tambayar shin malam wani na iya zama hujja addinin musulunci?
Baki wani, baki wani ko? Yawwa. Yau nan zauna, tana zuwa mama. Za ta zo.
Bari shiga na waya ɗin ban yi na wannan ne duk dai wannan sharan saboda mamaki.
Muna murna.
Hiran da muke yi wa yana
Allah madaukakin sarki ya karɓi ibadun da muka yi. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar. So kafin in shiga tambaya da malam yayi, akwai wasu gyara da na gani a nan masallacin Idi wanda mutane suke gabatarwa, wanda na ce gaskiya in dai har na tsaya to insha Allah ta'ala ya kamata mu nusantar da mutane.
Komai an gama.
Abu na farko dangane da abin da ya shafi zuwa filin Idi. Akwai mutane
Za ku kashe ne gaba ɗaya, ba wani abu ko? Za ka kashe janareton can ne?
Kurai da ake yi a filin Idi, mutum ya zo masallacin Idi ya tsaya bai shiga sahu ba, wanda wannan ya saba wa karantarwar sunna. Sahaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sukan zo filin Idi da wuri, kuma idan sun zo immediately zama suke a cikin sahu. Saboda haka zama a sahu wannan shine matakin farko. Abu na biyu shine a yayin da mutum ya zo ya zauna, ci gaba da kabbarorin nan daga murya ake yi, wanda ba zama ake ana surutu ba. Amma a yayin da kamar yadda ya zo a sunna, kana zuwa za ka yi kabbara, amma yayin koma babu laifi akan wannan. Gyara na gaba, a lokacin da aka tayar da sallah. Lokacin da aka tayar da sallah, duk mutanen da zaka ga da yawa daga cikin mutanen mu, zaka ga idan mutum Allah ya sa ya mallaki babban riga, to zaka ga kan yi sallah ne a haka, wanda wannan kuskure ne. Abin da yake tabbatacce a sunna shine ba a yin sallah da riga a nade, dole sai ka sake hannun riganka. Wannan ittifakan ne tsakanin malamai wannan. Saboda in Allah ya wadata ka kai babban riga, to yayin da ka zo yin sallah ba haka za ka yi sallah ba. In ka zo kana ka yi sallah, ka sake hannunka, sai ka sake hannunka haka. Yawwa, kuma ba a sa hannu ta cikin babban riga, wannan kuskure ne, kuma da yawa daga cikin mutanen mu zaka ga suna yi. Ba a sa hannu a cikin babban riga, kuma ba a yin sallan hannu na da dole ka sake babban riganka. Abu na gaba, gyara na gaba shine dangane da mata. Idan mace ta zo ta da niƙabi a jikinta, musamman idan ya kasance in taballin da ke tsakaninsu da maza ba nisa, to ba wajibi ba ne ta cire niƙabin jikinta ba, saboda dama makruhi ne mace ta yi sallah da niƙabi a fuskanta. Amma idan ya kasance akwai ajanib maza, kamar masallacin Idi irin wannan wanda babu katanga mai girma, to mace za ta iya yin sallah da niƙabi a jikinta kuma da socks a jikinta. Wannan ya tabbata a sunna, babu laifi akan wannan. Gyara na gaba zuwa ga ustazai: immediately bayan an idar da sallah, za ga mutum ustaz ya fahimci sunna, in ya ganka kana zaune sai zai fara maka surutu, kuma a daidai lokacin da liman yana huɗu ba. Afuwan, wannan gaskiya ya saba karantar sunna. Kowa ya riga ya sani a lokacin da ake huɗu ba shiru ake yi. Saboda haka kar ka zo, in ka zo mutum kuma ka masa shiru sai ga kamar ka walakanta shi, kuma ba haka ba ne ba. Bai dace a sunna shi ni da same ni ina zaune ana huɗu ba kamar magana ba. Duk da ya ce ma in nace shiru ni ma laifi. Amma mutane da yawa sai kaga an zo masallaci Idi kafin liman ya gama huɗu sai ka mutum ya zo ya ba da shi ba da ji wanda ya saba mutum ya zo masallaci kai sallah mu ja ayi huɗu, aka yi huɗu ba aka gama, mu ci gaba da ko mu ci gaba da hira. Wannan shi ne da sunna Allah suke ba. Sai mu na mu da ya tambaye ni, mala ya tambaye ni akan matsayin ɗaukan hoto yadda malamai suke nuna hoto ya zama fitina ma malaman wannan al'umman gaskiya. Dan ko da bayan sallah wani ya zo cikin masa ya zo ya ina zaune, za mu ɗauki wani masa na ɗaukar hoto. Saboda ɗaukar hoto haramun. Saboda haka abin da yake tabbatacce shine fa lam yakun yawma idhin dinan fala yakun yawma din. Duk abin da bai zama addini ba a wancan lokacin, to ba zai zama addini a yau ba. Saboda haka abin da yake tabbatacce shine hoto haramun ne, hoto haramun ne, hoto haramun. Duk abin da malami zai faɗa na saɓani, ya ce ta kawo sabanin sa, amma mun riga mun sani Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana ashaddu nasi azaban yawm qiyama musawwirun, wanda suka fi kowa samun tsananin azabar tashin alkiyama su ne masu hoto. Saboda haka dukkan hoto sabanin da ake magana an sabanin da wayi ko sabanin akan ne, shin annabi da ya kira shi suna hoto, yau idan ka canja suna zai canja? Kamar yadda karuwa ta canja sunanta daga karuwa ta koma da ko kanta, ba ya san hukuncin ta menene aka hoto ko ka canja suna dai mala bijimi malami ko da ka canza sunan sa hoto yadda sirin ta da ke a da gidan da ake ɗakin da ake yi da masu zirace zirace da fifi gidajen yanzu an canja kashi, wani ba zai hau wani hotel zai je, amma ya canja masa sunan sanan zina ba. Aka hoto bai canja sunan su haramu, sunan sa hoto kuma. Saboda haka duk sabon da malami zai kawo ra'ayinsa, Allah madaukakin sarki bai tallafa mana duk wani malami ba. Saboda haka malami Allah ya sa shi ya biyayya wa Allah da manzansa. Idan ya saba wa Allah da manzansa, ya kamata sani hadisin asa ya kamata shi daraja. Wannan shi ne gaskiyar magana.
Allah ya saka.
Ba wani malami yake da daraja idan ya saba wa annabi, ba malamin da ke daraja idan ya saba sunan annabi. Ya samu darajar ne ma ba shi ba dan gidan kowa ba. In ban da wannan darajar malanta kuma hadisan annabi ne suka ba shi. Saboda haka lokacin da ya taka su kamar suna daraja, sai ya taka suna kamar yadda darajar da ya san da kima maganganun magabatan da rayuwar da suka rayu a kai ne shi ya samu. To ya taka lokacin taka darajar, ya taka kiman, ya taka kiman sunnan annabi, to sai mu taka shi ma mu wuce. Wannan shine gaskiyar magana kawai. Saboda haka akan maganar hoto malam babu saɓani. Sabanin da yake kan hoto shi haram shine kawai, sabanin haramun ne shi ne sabanin. Saboda haka kana buƙatan fashion, kana buƙatan capacity, ɗauki bidiyo na motsi. Bidiyo ba hoto ba ne, hoto daban, bidiyo daban. Wannan kenan. Saboda haka wannan shine na malam.
Allah shi kuma Allah ya saka da alkhairi. Kusan al'umma ke yawan zuwa tambaya cewar in cika alhamdulillah, Allah ya sa su samu haka. Tambaya na biyu, Allah ya gafarta mana, shine zaka ga malamai da yawa suna nan a tsaye, kowa malami ne, kowa malami ne, amma yau musamman a karan in muka ɗauka
Me ya faru? An jima ma da ta iya cewa za ta yi.
Sun canja daga wajen kare hadisin manzon Allah sun koma kare malaman su. To shi wannan tafiyar ba za ta iya kai mu zuwa ga yan bid'a yanda suke bautan shehunan su mu koma kai shehunan mu ba? To Allah ya gafarta mana wajen hankali da kai musu, saboda san lokacin gani saƙon ta kan je musu dan da yakinin cewa in Allah ya dana da zato da zarar mun ga wannan kaji yayi martani, wannan yakinin da ke da shi, saboda ya ji kai ne ba sai ya kace shine wajen hankali da ka musu su dogara ga Allah, su daina bautan malaman su. Wannan abin zai iya jefa su zuwa ga bidiyanci fa a tunani na.
Gaskiya ne. To a sarki sa ce zance na magana cewa girmama malamai da ba su kariya da wata matsala ta su girmama malami da ba shi kariya a lokacin da yake ba da kariya wa sunna, wannan ba matsala ba ne. Inda matsala ta shine a ba shi kariya cikin ƙarya da gaskiya. Magabatan mu na ƙwarai kasance sukan yi saɓani akan abubuwa da yawa, kuma duk wanda ya yi saɓani ya zama da saɓani ya zama kan wata gaskiya ne da ake karewa, wani malami ya sauka kan shirka, idan suka zo suka yi raddi, to ɗaliban su ba sa shi ciki, amma bakin su so suke. Malamin ka iya yin kuskure, sai zama da kuskuren ne kana gana ta darajar ba za ka samu sa ba ma face to face ko ilimin ka ba. Kaga Allah bai kallafa maka dole dole abin da yake ba sai ka kana kai. Me ne abin da shari'a ta kallafa maka shine ka tsaya inda kai. To amma inda matsalan ya albai yake shine ana ba da kariya wa malaman ne gaskiya da ƙarya. Abu ne wanda ka riga ka san wannan abu sharri ne ko malamin ba shi da back of time baya. To amma sai saboda kai ya karantar da kai dole sai ka kai. Wallahi wannan ba karantar wasu suna ba ne ba, kuma abin da wato ainihin sabai suka rayu akai ba ne. Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam ya kace kan gaskiya a duk inda Abubakar ya kace ne a cikin Umar ma ya kace gaskiya ya gaskiya ya fara Abubakar idan da ta damu dawo da kai.
To kaga kenan, ka duba Ali ibn Abi Talib a lokacin da suka samu matsala da Khawarij, a lokacin da suka samu matsala da Khawarij, Abdullah ibn Abbas lokacin da ya je same shi, yake ga cewa zai je ya same su suka tattauna. Me ya ga masa? Ce masa ina jin tsoro kada je wajen mutanen nan ba to su kashe, saboda mutane masu zafi kai wanda ba su da hangen nesa. A lokacin Abdullahi ibn Abbas ya saba wa fahimtar Ali ibn na farko, Ali ibn Abi Talib ya Na uku yana gaba da shi, na biyu yana gaba da shi a ɓangaren abin da ya shafi shugabanci.
Wayar da ta yi zafi.
Amma duk da haka da yake gaskiya ya hanga kuma ya gaya musu, sai ya saba, ya girme shi, ya fi shi kuma ainihin abin da ya shafi matsaya ta mulki, amma duk da haka ya saba masa kan zai da kansa ya ba ya ƙalubale Ali ibn Abi mutane a lalai ba Allah ya ce sa kira su ga matsayin Allah da ya da abin da Allah yake so. Saboda haka ka bari su. Saboda haka kaga kenan ashe in ka lura, zaka duba ka abin da yake tabbata da magabatan mu kan komi gaskiya suka yi da gaskiya ya haɗa suka yi da gaskiya ya raba su. Ka duk iliminka.